الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah ya tara mu a nan cikin masallacin Juma'a, kuma a ranar Juma'a a nan cikin garin Rigacikun, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yake shi wa'azi wata ɗabi'a yake da ita, idan ka zo ka zauna za ka yi wa'azi, sai ke ta hango abubuwa a zuciyarka, ka hango abu kaza da ake yi ba kyau, ka hango abu kaza da ake ba kyau, ka hango abu kaza, sai ka rasa kan ma me za ka yi wa'azin, musamman ma yadda muke mu 'yan Najeriya, kuma musamman yadda yake mu 'yan Arewa ba ma jin magana. To amma duk da haka dai aka za a yi ta wa'azin. Da yake shi wa'azi ibada ne, ko mutane sun ƙi daina abin da suke yi, mu ba za mu daina wa'azin ba, domin mu ma in mun daina wa'azin mun yi laifi. Saboda haka haka nan za a yi ta wa'azin har a koma zuwa ga Allah. In an koma zuwa ga Allah, kowa tashi ta fishe shi, ko ba haka ba? Yawwa, yawwa, to haka za a yi ta yi. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wata envelope na ɗauko, ashe ban duba ba. Wani littafi nake rubutawa akan Tarbiyatul Aulad, ko kuma ahammiyatu Tarbiyatul Aulad, mahimmancin baiwa 'ya'ya tarbiyya a musulunci. To kawai da yake ina sauri kada in makara, sai na ɗauko envelope ɗin da ba takardun ke ciki ba. Amma dai Allah nake roƙo ya mana taimako, ya mana jagora, ya ɗora mu akan daidai. To da yake Alƙur'ani yana da alƙibla daban-daban, kaga da mun ce muna so mu magana akan tarbiyya ko mahimmancin tarbiyya a musulunci, da mun hararo Suratu Luqman, to sai mu ga irin yadda Luqmanul Hakim yake ba ɗan shi tarbiyya a musulunci.
Ko ta wannan fiskan muka ɗauka, to sai ka ga mun samu wasu abubuwa na tarbiyya wanda wannan ɗin zai taimake mu ƙwarai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام راء. ألف لام راء. Malaman tafsiri idan suka ci karo da irin wa'annan haruffan a cikin Alkur'ani, suna karanta maka gurin sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi. To in kuma kana malami mai wa'azi, ka matsa ma kanka kace sai ka fassara wa'innan haruffan, to ka ɗauko dalar Kano ba gammo, domin ka ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Domin yanzu in na ce M, kana ji, kai nake magana da kai, sai na ce MMSR, me nake nufi?
Muhammad Mudassir Sani Rigacikun.
To wani kuma in ya ga dama sai ce Mahamudu Manzo Suleja Rijau, ko ba zai yi ba? Wani kuma ya ce Mani Mika'ilu Suraju Rigasa, ko ba zai yi ba? To kaga zaman lafiyar mu, mu ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi kadai kurin ya san abin da yake nufi da irin waɗannan haruffa: alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra sad qaf, duk ga sunan da yawa. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil Hakim.
Hakim.
Ƙa'idar larabci, in aka ce tilka, kamar abin da yake da nisa, amma ga Alƙur'ani a gabanka ana gaya maka waɗancan ayoyin da kake karantawa ayoyin littafi ne mai hikima, gwani gagara koyo. Duk wani mai ƙoƙarin ƙaƙarar larabci ya ce wai zai iya tsara tsarin usulubin magana kamar Alƙur'ani, wane shi? Wai wani shi Musailamatul Kazzab, wai shi ma ya buge ƙirji ya ce shi ma annabi ne. To sai yara da 'yan goyon bayan shi suka kewaye shi, suka ce to kai ma tun da annabi ne, karanta mana ayoyin da ake maka wahayi mana. Sai daddage ta karkare ya ce bismillahir rahmanir rahim, alfil malfil wa ma adraka malfil, laha zambun dawilun wa hurdumun ka annahuma mirhiwatani. Wai shi ma zai kwaikwayi Alqur'ani. Da Alqur'ani ya ce alqari'a malqari'a.
القارعة.
Na'am.
ما القارعة.
Na'am.
وما أدراك ما القارعة.
To wai shi ma shine sai ce alfil, Giwa, malfil, me ake nufi da giwa? Wa ma adraka malfil, me ya sanar da kai giwa? Sai ce laha zambun ɗawili, ita giwa wata halitta ce mai jela mai tsawo, wa hurdumin ka annahu ma mirhiwatani, da kunnuwa faka-faka kamar mafici. To da Allah, wa'innan ayoyin da na karanta yanzu me za su amfane ka? Kuma me suke karantarwa? Shirme kawai. Mun gane wannan? Saboda haka Alƙur'ani littafi ne gagara koyo. Yanzu kun ji yanzu da Alaramma ya karanto mun alƙari'a, sai ta ƙare da ta'un marbuɗa, malƙari'a da ta'un marbuɗa, wa ma adraka malƙari'a, me ya sanar da kai mai ƙwanƙwasawa, ita ma ta ƙare da ta'un marbuɗa. Saboda haka Alƙur'ani littafi ne gwani gagara koyo. Na'am.
هدى ورحمة للمحسنين.
Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Shi Alƙur'ani hudan shiriya ne, kuma rahmatan, kuma rahama ne, lil mu'mini, ga muminai. Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Su muminan nan da aka ce hudan lil muminin, sai Allah ya ce allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallar da Allah ya ɗora masu guda biyar tsakanin dare da yini. Suna ma yin ƙoƙari suna yin shafa'i da wutiri, suna na yin ƙoƙari ma suna yin raka'atani lil fajri. Bayan haka ma sukan yi nafiloli kafin azuhur, sukan yi nafiloli bayan azuhur, suna yin nafiloli kafin la'asar, kuma sukan yi nafila bayan magariba, sukan yi nafila kafin isha'i, kuma sukan yi shafa'i da wutir. Shine Allah ya ce allazina yuqimuna salata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Kuma dangane da lahira su masu yaƙini ne akwai lahira. Ka san wani wai bai yadda akwai lahira ba, wani ma wai bai yadda akwai Allah ba, shi gani yake yi kamar shi yayi kanshi. To kaga idan mutum ya ɗauka shi bai yadda akwai Allah ba, to ai kaga kuma an shiga ruɗu. Kuma musamman malaman tsubbun nan sukan gigita masu kuɗi. Da kuɗi ne ya kamata ya fitar da zakkar biliyan 1 misali, sai kira irin gidadawan malaman nan da ba san kuɗi ba, ya akaramakallahu, akaramakallahu. Kafin a yi ma malamin fatawa sai an kawo mai farfesun kaji da na kifi, a cika mai kofi da ti, a zuba mai rabin gwangwanin madara, a sa mai bombita, a sa mai naskafi, a kawo mai doya da kwai. Bayan ya ci ya ƙoshi, ya karamakallahu, tambaya miki. Ki to ranka ya daɗe. Ci ka san mu ga mu dai da kuɗaɗe da yawa, muna da gidaje a London, muna da shi a Dubai, muna da shi a Ingila, Lagos ma muna da wasu gidajen da motoci a aje nan Abuja da guri kaza. To saboda rashin zama da zirga-zirga wani lokaci ba ma samun tsayawa amma fitar da zakkan nan da kuke ta bayani. Amma dai muka ɗan yi ihsani ga ire-irenku, kuma wani lokaci mukan ɗan gina masallaci da makaranta da kaza da kaza. Ana cikin wannan magana sai ɗan ƙudunduno wata envelope ya lankwasa ta haka, ya zuba ko 20,000 a ciki ko 50,000 ko 100,000, sai ya miƙa wa malam. Akara makan shi ne muke tambaya, ya hukuncin zakkan nan da ba ma zama a fitar? Ce ai ranka ya daɗe, kama sallar duniya kama sallar akhira. Allah, ai ranka ya daɗe, ai yanda duniyar ku take haka ma lahirar can za ta kasance. Ai wannan alkhairin da kuke da gine-ginen masallatan nan da makarantu ai ya isa. Allah, ai ba sai kun fitar ba. To malam ya ɗan Kudin na 50,000 ɗin shi ko 100 ya sa a cikin ajihu, ai dole ba da irin wannan fatawar. Kuma ga farfesun kifi da na kaji an haɗa mai gaci, ai dole ya amsa irin wannan. Wai kama sallin duniya kama sallin akhira. To da irin wannan fa suke ruɗuwa, kamar yadda wani gu a can cikin Suratul Kahfi aka ba mu labari, wasu abokai guda biyu, ɗaya daga cikinsu attajiri, yana da lambu, akwai vegetable fruit a ciki, akwai komai. Ɗayan kuma shi ba yi da wayannan abubuwan, talaka ne. Sai wannan mai kuɗin attajirin sai ya kirawo shi, sai shiga da shi lambun nan nashi. Ka dubi nan ɓangaren, lemu ne kawai, dubi nan ɓangaren, ayaba ne kawai, nan inabi ne, nan dabino ne, nan apple ne, nan kaza ne. Sai ya riƙa maganganu bayan ya nuna mai, wai sai yana nuna mai wannan amfanin gonar ba yi tsammanin akwai ranar da zai ƙare.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Allah ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga cikin lambun nan nashi yana mai zalunta kanshi. Me ya ce?
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Ya ce wa ma azunnu an tabi da hadhihi abadan, har abada ba ni tsammanin akwai ranar da wannan amfanin gonan zai kare.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Bayan ya ce ba yi tsammanin akwai ranar da amfanin gonan zai kare, sai ce kai ba ma wannan ba, wa ma azunnu sa'a qa'ima, wai ba yi tsammanin ma akwai ran da za a yi tashin alkiyama. Kai kuɗi hauka ne tabbi, wai ba yi tsammanin ma za a yi tashin alkiyama. Sai ce kai kaddara ma za a yi tashin alkiyamar, wala in ridittu ila rabbi la'ajidanna khairan minha munqalaba. Sai ce wai in ma an koma gurin Ubangiji, an koma lahira, in ma akwai lahirar, to sai na samu abin da ya fi wannan alkhairi.
قال له
Ina zuwa. To shine kama salin duniya kama salin akira. To kun ga da ya faɗi wa'innan kalmomi guda uku masu haɗari. Na farko ya ce ba yi tsammani, ma azunnu an tabi da hadhihi abadan, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, wa la in ridittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Sai shi ɗaya abokin mai hankali na tsatse mai imani talaka sai ya dube shi ya ce, wane da ina ma kallon mutumin kirki mai hankali na tsatse, ashe balidi ne kai, baka da hankali. Me ce mai?
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Sai ɗaya abokin sai yana muhawara da shi, ya ce, wane, wannan fa maganar da ka faɗi kafirci ce. A kafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula? Yanzu har ka kafirce ma Allah allazi khalaqaka min turabin, wanda ya halicce ka daga turbaya, ma'ana ya halicci ubanmu Annabi Adam daga ƙasa, Thumma min nutfatin, sannan mu kuma aka koma ana halittar mu daga ɗigon maniyi. Thumma sawwaka rajulan, sannan ya daidaita ka ka zama mutum akan ƙafafuwarka, kana tafiya da ƙafa biyu. Amma duk da haka ka butulce ma Allah mai girma da ɗaukaka. Sai ya ce mai ne?
لكن هو الله ربي ولا أشرك به أحدا.
Lakin ana huwa Allahu rabbi, shine ma'ana lakin aka shigar da nun ɗin a wajen ƙira'a, amma yanda kalmar take, lakin ana huwa Allahu rabbi, amma ni ina so in gaya maka huwa Allahu rabbi, shine Allah Ubangiji na, wala ushrik bi rabbi ahada, kuma ba zan taɓa haɗa kowa da Allah mai girma da ɗaukaka ba. Na'am.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Allah ya ba mu a kira sallah. Malam Mudassir. Sai ya ce masa walaula iz dakhalta jannataka, haba dan ne baka faɗi wannan kalma ba a lokacin da kaga ka shiga gonarka? Qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ka ce lambun nan da yabanyan nan da amfanin gonan nan da Allah ya bani ba ƙarfi na ba ne, ba wayo na ba ne, ba dabara ta bace. In tarani ana aƙalla minka malan wa walada, in kana ganin ni ban kai ka yawan ‘ya'ya ba, ban kai ka yawan dukiya ba. To da yake ba wannan darasin nake yi ba, a ƙarshe dai Allah ya halakar da gonar, kuma Allah ya nuna mai shi ne mai iko. Wannan yake nuna mana cewa ya zama wajibi gare mu mu taka tsantsan kuma mu zama masu tarbiyya, masu ladabi. Me Allah ya ce gaba a waccan sura, ba a wannan gurin ba?
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
To sai Allah ya kawo mana wata aya dunkulalliya don ai mana hannunka mai sanda akan karanta littattafan da ba su da amfani. Wani in gari ya waye, duk jaridun Najeriya ɗin nan sai an so mai kwafi ɗaya, ita karatu tun safe har yamma. Lahawul hadith ne, amma wai labari yake so ya ji. Wani kuma yana idar da sallar asubahi ko tasbihi ba zai ba, sai ce yanzu Jamus sun fara. Bayan ya saurari Jamus sai kuma ya dawo BBC. Bayan ya ji BBC sannan ya dawo Najeriya, sannan ya ce to alhamdulillah, yanzu hankali na ya kwanta, na ji Najeriya lafiya lau, Amerika lafiya lau, Jamus lafiya lau, wai yanzu ne zai bacci. Duk lahawul hadis ne. Mai karanta wannan liyu dilla an sabilillah. Ko kuma ka ga yaro matashi saurayi bai iya haddace arba'una, kai ba haddacewa ba, karanta arba'una hadis ya iya fassara shi ma bai sani ba, kai ba arba'una hadis ba, Sunayen sahabban nan mubashirina bil janna guda 10, wallahi bai san su ba. Kai, ba wannan ba, farillan alwala ma bai sani ba. Amma yana nan yana da yawo da Nobel a hannu, wai James Hadley Chase na yanzu sai waya ko babu ruwan shi da karatun addini. Wata yarinya a islamiyya, wani yaro saurayi ya gamu da ita a hanya, ya ce yana son ta. Ta amsa mai, taimakon kwatancen gidansu. Da yamma ya taho da abokin shi, ya zo taɗi. Yarinyar nan sun ɗan fara taɗi, ita ce, "Yauwa, bari in shiga cikin gida in fito da Izziya. Wallahi akwai wani guri da aka koya mana a islamiyya da ban gane ba." Sai shi yaron, sai shi sauran ya ce, "To kaga dan uwa, kaga yanzu in ita Izziya ta fito, kai ma kaga ka samu abokiyar fira." Wai shi ya ɗauka iziyar wata budurwa ce ita ma da za ta fito a yi taɗi da ita. Wai in ta fito shi ma ya samu abokiyar fira. To kaga wannan ai shirme ne. To duk ire-iren wannan shine Allah ya ba mu labari, irin wa'innan ɗabi'un su ma ba su da kyau. Me ke gaba?
وإذا تتلى عليهم آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا.
Wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha. Idan aka zo ana karanta mai ayoyin Alqur'ani, qala Allah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, walla mustakbiran, sai juya baya yana mai girman kai, ka an Ka anna fi udhunayhi waqara, kai ka ce wata danniya ce ko toshiya aka toshe jin nashi.
كأن في أذنيه وقرا.
Fabashiru
فبشره بعذاب أليم.
To me wannan ɗabi'ar, kai mai bishara, idan alkiyama ta tsayu akwai azaba mai raɗaɗi. Ita ma wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Mutum a karanta mai ayoyin Alƙur'ani, ai mai wa'azi, ai mai wa'azi, sai juye ci sannan Abubakar Gumi, eh, wai karewar wa'azi kenan, sannan Abubakar Gumi. To ai lahirar ba gidanku ba ce, kowa tashi ta fishe shi. Rika sauraron wa'azi. Babu shakka akwai alkiyama, kuma akwai hisabi, kuma akwai siraɗi, kuma akwai gidajen nan guda biyu, ta ko aljanna. To ka riƙa sauraron wa'azi, kar ka riƙa barin wa'azi. Ai rashin jin wa'azin da gargaɗi ai shine ya kawo mu matsayin da muke ciki a yau a Najeriya. Allah ya sawaka. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Innal ladzina amanu, lalle hakika kaga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki na ƙwarai. Bayan ka yi imani da Allah, sai ka yi aiki mai kyau, to suna da wata irin aljanna ta ni'ima, ko suna da wani lada wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya tanada ma mutanen kirki idan alkiyama ta tsaye. Na'am.
خالدين فيها.
Suna masu tabbata a ciki.
وعد الله حقا.
Wannan alkawari na Allah alkawari ne na gaskiya.
وهو العزيز الحكيم.
Kuma shi Allah shi ne buwayayyen nan gwani. Na'am.
خلق السماوات بغير عمد ترونها.
Allah shi ya halicci sammai bakwai bigairi amadin tarawunaha, babu ginshiki, babu wani, ba ga masallacin nan ba, ga bango, ga bango wancan, ga wannan, ga wannan, ga filas. To Allah mai girma da ɗaukaka da ya halicci sammai bakwai, ba wani ginshiki da ya sa wanda ya tallabe su don kada su rubto mana. Na'am.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
To bayan Allah ya halicci sama ba ginshiƙai da suka tarbe ta, wa alƙafil arabi rawasi an tamida bikum, sai kuma Allah ya jajjefa manya-manyan duwatsu a cikin ƙasa don kada ita ƙasar ta rufta da ku. Domin in ka dubi tsarin ƙasa ta yi kama da jikin ɗan adam. Duwatsun da aka sa a cikin ƙasa sun yi kama da ƙasusuwan da ke jikin ɗan adam. Magudanar ruwa da ke cikin ƙasa sun yi kama da magudanar jini da yake gudana a cikin jikin ɗan adam. Hanyoyin ruwa sun yi kama da jijiyoyi a jikin ɗan adam. Duk Allah ya yi wa'innan abubuwa a ƙarshe mene?
وأنزلنا من السماء.
Wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar da ruwa daga sama wanda za ku sha ruwan, dabbobinku su sha, kuma a jiƙa shuka wadda za ta tsiro ku samu abin da za ku ci. Na'am.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Duk wa'innan halittu da aka ambata, da na sama da na ƙasa, da ruwa da Allah ke saukarwa, da tsire-tsire da ke fitowa, da sauran abubuwa, haza khalqullah, wannan halittar Allah ne. Fa'aruni,
ماذا خلقوا.
ku nuna mun halittar da wani yayi wanda ba Allah ba.
وخلق الذين من دونه.
Akwai wani wanda ya za ku iya nuna mun wata halitta da wani yayi wanda ba Allah ba? Babu. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Gashi ban ma hau kan darasin ba da nike so in yi, na ga lokaci ya rage kaɗan. Bari in faɗi wasu abubuwa uku a taƙaice. Abu na farko, inda da na ce zan yi magana ne akan birrul walidaini, ma'ana kyautata ma iyaye. A kullum idan ɗa yana so ya ci gaba, ya zama mai amfani, ya zama mai albarka a gidansu da unguwarsu da gundumarsu da lokal gamman ɗinsu da jiharsa, hadda ma ƙasar, to ya tsaya ya kyautata ma iyayen shi, ya bi su sau da ƙafa. Domin hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Aljannatu tahta aqdamul ummuhat." Aljanna tana ƙarƙashin dugadugan iyaye ne. La yanalu hadaq, duk yaron da yake wulaƙanta iyayen shi baya samun aljanna. Sau da yawa sai ka ga yaro da certificate mai kyau, ya gama digiri na ɗaya, ya gama na biyu, ya mayi na uku, kuma yana NNPC yana aiki. Ba nan ake ganin nan da nan za a arziki ba. A'a, yana steel rolling company ne, ma'aikatan mulmula ƙarahuna. A'a, yana Inland Revenue ne. A'a, yana CNG ne. Inda dai mutane suka ɗauka nan ake arziki. Wallahi idan bai kyautata ma iyayen shi, sai ka ga yana ɗauko albashi, ba abin da za a yi da albashin sai biyan bashi, sai ɗaukar sabon bashi, sai shaye-shayen giya, sai bin mata, sai almubazzaranci, sai ɓarna. Ƙarshe ka ga ya ƙare rayuwar aiki a wulakance, Ba motar kirki, ba gidan kirki, ba rigar kirki. Me dalili? Sirrin abun, iyayen shi ba sa jin daɗin shi. Bai taimakon iyayensa, baya komai da su. Ya ku iyaye, in kuna so ku ga mai kyau a nan duniya, ku ga mai kyau a lahira, to ku tsaya tsayin daka, ku riƙa girmama iyayenku kuma ku riƙa taimakonsu. Wannan ita ce mafita. Wani fa kila Kaduna yake aiki, iyayen shi na Zaria, sai su shekara ɗaya ba su haɗu ba. Ya za a yi wannan ya gaida kyau? Yana da wahala. Na karanta wani asar, wani yaro yana da mahaifiya dattijiya, tsohuwa, ta tsufa ƙwarai. Sai ce yana so zai tafi aikin hajji. Ta ce, "A'a ɗana, kakka tafi aikin hajjin nan, ka zauna ka ci gaba da yi min hidimar da kake mun, ya fi alkhairi da ka tafi aikin hajji." Bayan kamar sati 2 ko 3 sai ya sake roƙonta, ta ce, "Ban yadda ka tafi ba." Aka ɗan ƙara 'yan kwanaki, ya sake roƙo, ta ce, "Kakka tafi." To da ya ga kamar ta manta, daman gidan shi daban, shi da iyalan shi inda take kuma daban, kawai sai ya sulale zai tafi aikin haji ba izinin mahaifiyar. Kwana ɗaya, biyu, uku, ta gaba ta gan shi ba. Sai ta ɗan ɗauko sandanta tana dogarawa har ta zo gidan shi. "Wai ina ɗan nan yake ne? Kwana 2 ban gan shi ba." Matan shi suka ce, "Baba bai gaya miki zai tafi aikin haji ba?" Ta ce, "A'a, yaron nan sai da ya tafi aikin hajin nan bayan na ce ya jira." Ta ce, "To ashe zai haɗu da abin da ba kyau." Kawai kalmar da ta faɗi kenan. Ba ta ce Allah wadan shi ba, ba ta ce Allah ya tsine mai ba, ba abin da ta faɗi, wannan kalmar kaɗai ta faɗi. Kuma gashi mai ƙoƙarin ibada da sauran abubuwa na kyautatawa. A zamanin tunda ba jirgin sama ake da shi ba, irin tafiyan nan ne da ake cewa za a tafi haji a ƙasa. Duk garin da ya je ya ga rana ta faɗi, idan ya yi magariba a masallacin, ya yi isha'i, sai ya roƙe su izini su ba shi inda zai ɗan kwana, sai su ba shi. Ran nan ya je wani gari, ya an yi magariba, an yi isha'i, ya roƙi masu kula da masallaci yana so ya kwana a nan, shi matafiyi ne. Suka ba shi izini. Dare ya tashi ya alwala ya fara nafila. Can mutanen gari sai suka koro ɓarawo, "Ɓarawo, ga ɓarawo nan, ku tare." Ɓarawo da ya zo ya bi ta gefen jikin masallaci sai ya hure can. Aka nemi ɓarawo aka rasa, sai aka buɗe cikin masallaci, sai ga wannan bako yana nafila. Wani cikin masu bin ɓarawo ya ce, "Munafiki bai sallar ƙarya. Wato kai ka ga an biyo ka shine ka shigo masallaci, kana shigowa ka kabbarta sallah. To munafiki, mun ganka." Suka ci kurkuye shi, suka tafi da shi. Gari ya waye, aka kai shi ƙofar gidan sarki, aka tabbatar ma sarki ga ɓarawo an kama, kuma baƙo ne, ba wanda ya san shi. To su kuma al'adar mutanen garin, in an kama ɓarawo sai a tsokale mai idanu duk su tsiyaye, kuma a yanke mai ƙafar dama, a yanke hannun hagu. To bayan duk an mai wannan, sai wani cikin fadawa sai ya matso kusa da shi ya ce, "Ka ga sakamakon sata?" Sai ce, "A'a, ni ba ɓarawo ba ne, kuma wannan kalmar da ka faɗi ba gaskiya ba ce.
Da ce mun kai ka ga sakamakon saɓawa iyaye. Ya ce da sai abin ya amsu a zuciyata. Faɗin wannan kalmar da ya yi sai ta jawo hankalin masu saurare, sai aka ce me tarihin shi, sai ya faɗi yadda suka yi da mahaifiyarsa. Shine kuma ya faɗi garinsu, aka ɗauke shi aka mai da shi. A taƙaice mahaifiyar shi ta gan shi ba ƙafa ba hannu ba ido, ya gaya mata abin da ya faru. Kuma sakamakon wannan addu'ar ne da ta yi, ta ce zai ga abu ba kyau. ‘Ya'yaye masu fito na fito da iyayensu, ku yi hattara. Duniya da kuke ganinta makaranta ce. Mahaifinka ya ɗau ɗawainiyarka tun kana ƙarami, yana ɗawainiya da kai tun daga nursery, primary, secondary school, ka je jami'a, ka samu aiki. Yau mahaifin ya zama shine bai da ƙarfi, yanzu kai ne mai ƙarfin. A wayi gari ka bar mahaifinka bayan ya yi ɗawainiya da kai, da kana mai rauni, yanzu kai ne mai ƙarfin, shine mai raunin, amma ba za ka iya taimakon shi ba, ba za ka ci gaba ba. Kawai da haka matasa, in za ku gyara wannan ɗabi'ar, ku yi ƙoƙari ku gyara. Akasin wannan, akwai wani bawan Allah ana ce mai Uwaisul Ƙarni. Uwaisul Ƙarni shi kuma yana can a wata ƙasa wajen Yaman. Ya yi imani, ya musulunta, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alƙur'ani da musulunci. Amma da yake yana da mahaifiya dattijiya tsohuwa, shi ke mata hidima. Kuma a zamanin manzon Allah yana raye, shi yana raye, manzon Allah yana Madina, shi kuma yana garinsu. Amma ya yadda ya asarar zama sahabi, domin inda ya taso ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na musulmi mai imani, to zai samu darajar zama sahabi. Amma saboda tunanin ba zai bar mahaifiyar shi ba mai yi mata ɗawainiya ba, ya haƙura da ya zama sahabi. Sai Allah ya yi wahayin labarin Uwaisul Ƙarni ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa akwai wani mutum min muradin min ƙarni, can cikin wani lungu, ya taɓa yin kuturta amma ya warke, sai ɗan shashin gurin taro ne, irin ɗan taban nan da ke jikin doki ko jaki, iyakar gurin ne bai warke ba. Wa huwa barrun liwalidatihi, amma mai biyayya ne ma mahaifiyarsa. Saboda tsananin biyayyar da yake ma mahaifiyarsa, inda zai rantsar da Allah, Allah ba zai ba shi kunya ba. Inda zai ce yanzu nan da minti 5 Allah zai saukar da ruwan sama, to wallahi sai an yi ruwan sama, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Sai Sayyidina Umar yana gaban manzon Allah ya suna sauraron wannan bayani na Uwaisul Ƙarni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Umar ɗan Khattabi, ya ce in Allah ya kawo tawaga daga nan ɓangaren, to ka riƙa bincikawa a lokacin, in akwai Uwaisul Ƙarni cikinsu, to ka roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Umar ɗan Khattabi, ɗaya daga cikin mubashirina bil janna, ɗaya daga cikin wa'inda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di, addu alaiha bin nawajis. Ɗaya daga cikin sahabban da duk lokacin da ya tsokaci akan wani abu sai Allah ya saukar da Alkur'ani a kai. To wannan shi kuma ɗa ne na ƙwarai. Kai je ka zauna saboda lokaci. To a nan gurin ina jawo hankalin ƴaƴaye. Kun ga musibin da muke ciki yau a ƙasar nan? Wallahi akwai musibar 'Ya'yaye da ke wulakanta iyaye. Ka ga ɗa mahaifin shi na mai wa'azi, nan da nan sai ta san ma mahaifi, ni kada a matsa mun, ni billahi lazi in an matsa mun ma sai in tashi in bar gidan. A a a, taji shi ma ya zama babba, wai zai tashi ya bar gidan. Idan iyayenka tashi ka san inda ka dare maka, mu ga in za ka ci gaba. To wannan ɗabi'ar muna so ‘'ya'yaye do Allah ku yi ƙoƙari ku shiga taitayinku. Na kusa da ƙarshe, kuna ji Najeriya ta ɗau ɗumi ta bakin Sakkwatawa, ku yi haƙuri. Ana ta magana za a ƙaƙaba mana haraji a Najeriya. Kuma shi harajin nan kowannenmu nan yana da account kuma yana da BVN. Haka ne ko? To da zaran ko da ka kakkasa kuɗaɗen a bankuna, kana da kuɗi a can GT, kana da shi a Zenith Bank, kana da shi a Union Bank, kana da shi a UBA, kana da shi a, to wannan link ɗin zai haɗa duk a gane kuɗin da ka mallaka, kuma za a cire maka haraji ba ma sai an tambaye ka ba. Kuma in an tashi cire harajin nan, guraren da bankunan nan suke da hedikwata, Lagos kenan, da kamfanonin nan na MTN, Glo, Airtel, Etisalat, duk hedikwatar su galiban tana Lagos. Wa'innan kuɗaɗen haraji da za a cire a irin wa'innan gurare, a can guraren kaɗai kurin za a je a yi aiki. Nan mu jihohin Arewa za mu zama 'yan rako ko za mu zama 'yan kallo, duk da a population 60% ko 70% mu muka fi yawa. Ko yau na ji gwamnan Borno Zulum yana kwatanta cewa a gaya wa shugaban ƙasa 60% waɗanda fa suka zaɓe shi daga nan arewa ne. Abokan zaman shi ma da yake makwabtaka da su ko yake da yare da su ba su zaɓe shi ba. Wannan abun in an yi zai cutar da arewacin ƙasar nan. To babban matsalar mu, 'yan majalisar mu na House of Rep da sanatocinmu, yanzu in waninku ya duba jiya yanda aka ɗauki ba daɗi da Sanata Ali Ndume ya faɗi, Senate President ya faɗi, ya faɗi, shi ma ya faɗi, ya ce wannan abin ba su yadda ba. Ina ma dai da a ce sanatocinmu 'yan arewa sun miƙe sun ba shi goyon baya da haɗin kai, da an ci nasara. Amma wasu sanatocin ɗumama kujera kawai suke yi. Wasu ma galiban in za a yi wannan sitting ɗin ba su ƙasar, sai an dawo an tabbatar da abubuwan su ta cizon yatsa a banza. Ya ku sanatocinmu, mu kuke wakilta, ku ji tsoron Allah, don Allah, don girman Allah, ku gyara wayancan abubuwa. Haka kuma 'yan House of Rep, mu kuke wakilta. In kuka je majalisa ba ku kare muradanmu ba da manufofinmu ba, ku taimake mu ba. Yanzu nan ina ji tsohon ministan power Sale Mamman yana magana transmission na wuta da muke da shi a nan arewa, ya ce Kaduna ne da Kano da Jos. Wa'innan guraren duk arewa wannan transmission ɗin su suke ba arewa gaba ɗaya wuta. Amma irin wa'innan abubuwan guda takwas ake da shi a jihar Lagos kaɗai. Jiya ina wani plaza, sai aka kawo wannan magana, sai wani kwamishina mai ci ya zo wai zai kare gwamnati. Allah ban san sanda na ji hankali na ya tashi, na ce kai da Allah saurara. Wai yana cewa 'yan arewa da suka yi shugabancin me suka yi mana? Na ce ƙarya kake. Na Ce yanzu kai ka buɗe baki ka ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida bai yi abin da zai taimaki Arewa ba? Kai ka buɗe baki ka ce Abacha bai yi abin da zai taimaki 'yan Arewa ba? Kai ka buɗe baki ka ce Umar Musa Yar'adua bai yi abin da zai taimaki 'yan Arewa ba? Na ce wani irin tunani kuke da shi? Wani irin tunani kuke da shi? Ya zama wajibi a gyara wannan. Sanatocinmu da 'yan House of Rep namu, ku tashi ku yi magana akan wannan ƙalubalen. Wallahi in ba ku tashi kun yi abin da ya dace ba, Arewa za ta zama tarihi. Arewan nan da ake ta ce maku ku tashi ku magana a kanta, ita ce fa Najeriya, kuma tsohuwar daular Usmaniya ce, kuma ita ake yaƙa, amma ku ba ku gane ba. Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kalmar ƙarshe, lokaci ya yi. Akwai 'yan agajinmu da ke kula da aikace-aikace a masallacin nan, duk kuna ganin su kuma kun san amfaninsu. Alhamdulillah, suna ba da kariya akan dukiyoyin mutane, motoci, babura, kekuna, kuma sukan taimaka wajen harkar security a cikin filin. To, sati kamar 2 ko 3 da ya gabata, sai sabon kwamishinan 'yan sanda namu na nan jihar Kaduna a yau sai ya aiko mun, ya ce zai kawo mun ziyara ta masallaci, za mu yi sallah da shi. Alhamdulillah, kamar yadda wata rana mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya yi irin wannan aikin, wasu kudu suna nan, kamar yadda mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu, Dr. Ahmad Ambasada, ya bugo irin wannan wayan, hamma muka yi jinkiri muka jira shi. Da kwamishinan 'yan sanda ya ce zai zo nan, ni da na zo nan na iske wani malami bako yana wa'azi, sai na ma manta da wannan bayanin, sai na koma masallacin Ɗan Kande na sallah. Ina masallacin Ɗan Kande sai na tuna da jawabin nan na kwamishinan 'yan sanda, sai ne sauri na aiko ma shugabannin kwamiti, na ce, "Don Allah, kwamishinan 'yan sanda ya ce zai zo, don Allah ku clearing ɗin guraren nan, kada a bar wasu su parking da mota ko mashin ko wasu abu. Kuma a nan a ɗan yalwata mai yadda in ya zo shi da abokan aikin shi zai samu guri." Kuma aka bi umarni. Ba ni mantawa, kamar yadda aka yi mun bayani, har akwai ɗan sandan nan, ɗaya daga cikin fitattun 'yan sandan nan namu Kano ma, shi ma zo zai shigo, suka dakatar da shi, suka kuma gaya mai, tun da shi jami'in tsaro ne, ya san tsari, ya san ƙa'ida, ya ce a ku yi aiki, ya koma gefe ya yi fakin. To, wani daga cikin 'ya'yanmu, yaranmu, wanda iyayensu ɗalibanmu ne a makaranta, tun daga iyayensu maza da iyayensu mata da yayyensu da su ɗin kansu, sai wani cikinsu ya zo nan zai fakin da mashin, sai 'yan agajin nan suka gaya mai wannan, sai kawai ya ce ba wanda ya isa ya hana shi ya fakin. Kawai sai ya kulla mashin ɗin shi, sai ya tafi, ya shigo masallaci. Sai 'yan agaji suka ɗauke mashin ɗin suka maida gefe, kuma suka sace taya. Da ya zo sai gashi zai faɗa da 'yan agaji. Da ya zo zai faɗa da 'yan agaji, wani ɗan agaji ya zo ya ja rigar shi ta baya. Shikenan, da aka tashi masallaci sai suka je suka kai ma 'yan sanda rahoto, wai an doke shi har ya rasa 100,000. To, ya aje 100,000 a jikin mashin, an doke shi, an ɗauke mai 100,000. Kuma bayan an ɗauke mai 100,000, ya je ya yi jinya a asibiti. To, da ya kai ƙara wajen 'yan sanda, 'yan sanda suka ce, "Wannan maganar ba tamu ba ce, ku je ku yi sulhu." Da aka gaya masa haka, su suna ganin su ma isassu ne, Sai suka kai maganar kotu. Na dawo daga wata tafiyar wa'azi, sai aka kawo min sammaci cewa gashi an kai da ɗan agaji wane da wane da wane, an kai su ƙara kuma magistrate court. Da na ce ma 'yan kwamiti, na ce, to ai tun da an kai magistrate court, kun san yadda magistrate take, ana kai mutum ƙara, in bai da lauyan da zai belin shi, wucewa za a yi da shi. Saboda haka yanzu ku je ku tanaji lauya. Aka tanada. Wani cikin masu hankali cikin yayyan yaran ya zo har gida ya samu malam, mun ji abin da suwane suwane suka yi, don Allah a haƙuri a kira su. Da ce a'a, ai ku yayyansu ku ya kamata ku kira su ku gaya musu kuskurensu. Na ce in sun yarda da kuskurensu, to sai ku turo su wajenmu, daga nan ne sai mu yi masu sulhu. Amma in ku sun fi ƙarfinku, to ku basu da hukuma, ba su fi ƙarfin hukuma ba. Yanzu ga Alhaji Muktar Taja gaye nan a zaune, ɗaya ne daga cikin wanda muka yi gwagwarmayar kafuwar ƙungiyar nan da shi a garin nan tun ana ƙirba ga mu ba mu fi mu shida ba. Wata rana ɗaya daga cikin shi wa'innan yaran ya ce wai ba za a aje wannan kujerar ba da Alhaji Muntari ke zama a nan. Shi Alhaji Muntari ma bai san da maganar ba, in ban da yanzu da yake jin maganar. Aka zo aka gaya mun, nace shi wannan yaron ya faɗa haka, aka gaya mun, nace to ku bari zan same shi. Akwai lokacin da muka yi doka muka ce duk wanda zai iya shigo ta nan zai shigo ta nan, in dai liman ya hau kan mumbari ba zai hau ba, ba zai shigo ba. An ni kaina da zaran na ga lokaci ya yi, in dai na tabbatar liman ya hau ya fara huɗu ba, ba na shigowa nan. Yan agajin su yi su yi da ni in shigo, in ce ba ka'ida ba ne, tun da mu muka yi tsarin nan, ni ma ba zan shiga ba, ku bar ni in sallah a waje. Wata rana sai sifikanmu Honorable Yusuf Ibrahim Zailani sai zo zai shigo, sai wasu 'yan agajinmu suka tsare shi bisa wannan dokar. Bana nan a ranar da Juma'a da na ji labari, na ce a'a, na ce eh, gaskiya ne mun kai dokan nan, amma shi a matsayin shi na ofisa na uku a nan jihar Kaduna, ɗan garin nan, shi in ya zo ku bar shi ya shigo saboda wasu dalilai. Tun da yana da wani matsayi a hukuma, a gwamnati, yana da mukami, in ba mu bar shi ya shigo ba, wasu sai su yi mummunar fahimta, su ce ko ana mai hasadan matsayin da yake a kai, ko kuma a garin haihuwar shi ana yaƙar shi. Na ce da Allah shi ko ya zo saboda darajar shugabancin nan ku bar shi ya shigo. Kun ga wannan ba son zuciya ba ne. To hikimar da ya sa na faɗi wannan publicly a masallaci, don wasu da ba su san asalin yadda kalmar take ba suna nan suna zarge-zarge. To kun ji asalin yadda take. A ƙa'ida yanzu in ka mari kwamishinan, ka mari ɗan sanda kurtu guda ɗaya, in aka kai ka kotu, kamar ka mari Inspector General of Police ne. To idan muka bari 'yan agajin nan da ke aiki da kula da dukiyar mutane a nan, muka bari ana dukansu ko ana ci masu mutunci, to mu ma ba mu kyauta ba, domin mu al'ummar musulmi suke taimako gaba ɗaya, kuma ba albashi muke biyan su ba. Suke ɗinka ma kansu uniform, suke cika ƙa'idoji, sannan kuma suke tsayawa su kula da dukiyar mutane. To ba za mu bari wani mutum kowaye shi ba ya zo ya ce zai wulakanta su mu zura mai ido. Yanzu ga Alhaji Yara Audu Makama can ina hange. Alhaji Yara Audu Makaman nan, lokacin da muka zo muna ginin masallacin nan, ya haɗa ni da wani mai bulo, ya biya shi kuɗi, ya ce daga bulo 1,000 har 10,000 in ina so in je a ci gaba da ansa ana aikin nan. Amma ba za ka taɓa jin shi ko nan gaba bai zuwa ma ya zauna, sai dai ka gan shi can ya shigo. Bai taɓa kuma yin alfahari cewa ya taɓa yin wani abu a gurin nan ba. Amma yara 'ya'yanmu wa'inda mun karantar da iyayensu, mun karantar da su, wai su ne za su zo nan su yi mana rashin kunya, to za mu ɗau mataki a kansu.
اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.